Mahaukaci ba ne. Babi na 26. To a halin yanzu mijina ne kawai yake fahimta ta kuma baya kyarata. Baya nuna gazawarsa akan komai nawa, shine yake magana da ni kai tsaye kamar yana magana da mai lafiya irinsa. Ya riga ya gama gane yarena, wanda a cikin kurame ni ina ɗaya daga cikin masu sauƙin fahimta. Yana murmushi ya ce, "Amarya, tuntuni nake son zuwa mu gaisa, Allah bai nufa ba, sai yau. Kwana biyu bana zama shi yasa, sai kuma na sami labarin rashin lafiyar abokina. Wannan dalilin yasa ina sauka a garin na shigo domin na duba shi. Sai gashi kuma kun shirya barin gari za ku je Jibiya. Ko?" Bakinsa na nan na gane abin da yake nufi tun da bai yi magana da ƙarfi yadda zan ji ba. Na ce, "Eh wallahi, ai ya ji sauƙi da taimakon Allah da na likitansa. Amma duk da haka mun gode sosai da ziyara." Ya ce, "Babu komai, ai an zama ɗaya, Allah ya sanya alheri." Na amsa da amin, ina wasa da yatsun hannuna. Kuɗi masu yawa ya ajiye min a gabana da cewa, "Ga wannan, babu yawa ko?" Na ce, "Kai da ka zo dubiya kuma har da wahala." Dariya yayi ya kalli abokin nasa da ke tsaye ya zuba hannuwansa cikin aljihu. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa yana da damuwa. Ya ajiye wa Hajiya kuɗi masu yawa irin wanda ya bani. Sallama ya yi mana suka fita tare da abokin nasa suna tattaunawa. Ya ce, "Abokina, amma abin ya bani mamaki fa." Murmushi ya ce, "Dole ne, amma hakan shine alheri a tare da ni." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Sosai yarinya ta bani tausayi wallahi. Babu yanda Allah baya zartar da ikonsa, amma Allah ya sa hakan shine alheri da samun kwanciyar hankalinka." Ya amsa da amin ya rabbi, amma ina da damuwar Fatima har yanzu. Kalansa ya da buƙatar ƙarin bayani, nan ya warware masa dukkanin abin da yake faruwa da kuma dalilin zuwansa Jibiya. A matsayinsa na abokinsa da suke taimakon junansu ta kowane fanni, sai ya bashi shawarwari masu kyau, ya kuma ce da shi ya daina sanya damuwar komai a ransa. Yin hakan zai janyo masa samun matsala tun da dama lafiya bata wadace shi ba. Cikin karamci da girmama juna suka yi sallama, Alhaji Faruk ya shiga mota, direbansa ya ja suka fita daga gidan. Cikin nutsuwa ya juya ya koma gidan da tunanin abubuwa da yawa cikin ransa. Kano. Hujjaj dai ya ga ranar haihuwa domin gaba ɗaya rayuwarsa ta sauya ta dalilin yari da ya wofantar a can baya yake ganin kamar wahala ce a gare shi. Sai gashi ita ce sanadin samun rufin asirinsa, domin a yanzu mijinta shi ya rufa masa asiri, ya bashi muhalli tare da buɗe masa babban shagon sayar da takalma a kasuwar Kwari. Sannan ya bashi kuɗi masu yawa ya biya mutanen da ke bin sa bashi. A yanzu bashi da wata matsala sai ta Talatu, domin ta riga ta zame masa matar jaraba. Amma ba zai rabu da ita ba, za ta ci gaba da zaman 'ya'yanta. Gefe guda kuma shirye-shiryen aurensa ya kammala. Saura sati 2 a ɗaura aure. Hankalinsa kwance yake gudanar da harkokinsa, sai dai wasu daga cikin abokansa sun takura masa maula, musamman wanda suka sheƙa suka ga ba ƙwaya. Da yawa daga cikinsu sun tsiyace, sun fatarce dalilin abin da suke aikatawa na saɓan Allah. Waɗanda Allah ya so daga cikinsu sun shiryu. Shi yasa suke lallaɓowa gurin abokin nasu domin ganin yadda Allah ya rufa masa asiri. Sun yi sun yi da shi ya yi musu jagora gurin sirikin nasa, amma ya ƙi. A cewarsa ba za su je su zubar masa da mutunci ba bayan dukkan warja ce. Su kuwa sun riga sun san cewa Alhaji Habu ɗan gaske bangon sukari ne, kowa ya jingina sai ya lasa. To dama ai duk wanda ya ƙetare umarnin Ubangiji yana kare rayuwarsa ne a tsiyace. Shi yasa duk rantsi bawa yayi ƙoƙarin gani ya ci a halalinsa. Kasancewar akwai abin ginin gidan Baba Asabe bai ja dogon lokaci ba. Bayan tafiyarsa da kwanaki 2 ma'aikata suka rushe gidan. Aka fitar da tsari mai kyau, cikin kwana 10 gida ya kammala. Ya fita zakka a cikin unguwar. Zuwa yanzu jama'a da yawa sun samu labarin abin da yake faruwa. Da yawa 'yan uwa suna alfahari da kasancewar mutumin a cikin zuri'arsu. Hakan abin farin ciki ne a ce babban mutum irin wannan ka haɗa nasaba da shi. Shi kansa Kawu Musa rayuwarsa ta sauya da ta iyalinsa. Ita ma Baba Asabe sai dai ta wanke 10 ta tsoma 5. Ba ta casbare as dalili surukin data ya wadata ta da duk abubuwan buƙata kamar yadda ya alkawari. Sai suka kasance cikin farin ciki idan ka cire Salaha da ta ƙwarzabi kanta kullum cikin kuka da damuwa. Har Baba Asabe ta ramfo abin da ke damunta, wato hassada take wa 'yar uwarta bisa alherin da ya same ta. Al'amarin ya bata mamaki matuƙa. Ta zaunar da ita domin ta yi mata nasiha, sai ta rushe da kuka. A guje ta je ta rungume rijiya, wai gwara ta faɗa ciki ta mutu.
Hankalin Baba Asabe ya tashi, ta kira ubanta ta shaida masa duk abin da ke faruwa. Kawu Musa ya fusata, ya zazzabga mata mari a fuska, ya rufe ta da faɗa da cewa ta yi hatara da rayuwa, kuma ta ajiye a ranta cewa hasada babu inda za ta kai ta sai tashar nadama. Kuma idan Ubangiji ya ce kun fa kun akan bawansa, babu wanda ya isa ya ce dan me. Ta tashi ta shiga ɗaki tana rusa kuka tare da nadamar rayuwa, wato dai ta tabbata cewa Shahida ta yi mata nisa kenan. Ita ma dole ta yi mubaya'a tunda iko ne na Ubangiji ya sauka kamar yadda mahaifinta ya tabbatar mata. Sai ta kwanta kan gado ta yi lamo tana hasaso fuskar Shahidan, tana can cikin daula da kwanciyar hankali. Gadinta sai an cike fom, watakila ma duk gurin da za ta je akwai masu tsaronta. Abin da Salaha bata sani ba shine Ubangiji yana iya jarrabawar bawansa ta hanyoyi da dama. Da yawa jama'a suna ganin Allah ya yi wa yarinyar gyaɗar dogo gurin auren attajirin mutum irin ɗan gaske. Tabbas akwai jin daɗi da dukiya wacce ba ta da iyaka, sai dai har yanzu ba ta sami irin nutsuwa da kwanciyar hankalin da take buƙata ba. Duba da cewa tun da aka yi auren take cin karo da matsala daban-daban, kuma har yanzu a cikinta take. Wannan shine cikar mumini a gurin Ubangiji. Kuma duk wanda Allah yake jarabtarsa sa'i da lokaci, ya sa a ransa cewa shi ɗan gata ne. Wanda aka bari sasakai yake sabgoginsa ba tare da ibtila'i ba, babu shakka shine abin tausayi. Talatu ita ma dai ta kasa tawakkali, duk ta zauce ta sa masifa a cikin ranta, kullum tana tafi a hanya, kuma duk inda ta ga shanyar mutane sai ta kwashe ta tura a buhu ta je ta siyar. Abin da Allah ya jarrabe ta kenan. Hujjaj duk yana da labarin abin da take aikatawa a gari. Ga Hadiza ta fantsama har yanzu ba a san inda take ba. Idan Talatu ta fita tun safe sai dare take dawowa gida, kuma babu yunwa bare kishirwa a gidan. Tunda ya samu abin yi, yana ba su abinci su ci su ƙoshi, amma ta gaza haƙuri, babban burinta ta samu nasarar hana shi aure, sannan kuma ta haukata yarinyar da ta yi mata fintinkau. Suturan mutane cike da buhu, ta ɗauka ta kai gurin dillalai ta siyar, ta haɗa kuɗin ta tafi gurin malamin da ke mata aiki. Ta ba shi kuɗin kamar yadda ya buƙata, ya ɗauki kayan asirin ya bata cikin wata ƙwarya da aka rufe da jan yadi. Ya mata bayani duk yadda za ta aiwatar da aikin cikin mota. Ƙwayar asirin ke ciki aiwatar da aikin. Cikin mota, ƙwaryar asirin ke ciki ta faɗi, a take wasu tsuntsaye suka yi fir suka fito. Lokacin ta kurma uban ihu, direban ya tsayar da motar. Yana tambayar ba'asi, cikin fitar hayyaci ta buɗe ƙofar motar ta fita tana ihu, tare da ƙoƙarin kamo tsuntsaye da ke shawagi a kanta. Sai ta cire ɗan kwalinta ta yi ɗamara, da shi kawai ta ɗauki hanya yayin da tsuntsayen ke mata wani irin kuka a tsakiyar kanta. Su ne suka saita mata hanya ta dinga tafiya tana wasu irin surutai. Direban kuwa yana addu'a ya watsa sauran kayan shirkan. Ya ja motarsa ya bar gurin yana neman tsari da sake ɗaukar fasinja irinta. Duk da kasancewar wannan shine karo na farko shiga jirgi a gare ni, ban nuna ƙauyanci ba. Na dai ji tsoro a cikin raina, amma na daure ban nuna ba. Kusa da shi na zauna, Hajiya da Shukura suna tare. Hira suke a tsakaninsu wanda duk na tsargu sai nake ganin kamar da ni suke, duba da yanayin fuskokinsu babu walwala. Shi kansa tun da muka shiga jirgin bai ce komai ba, kuma har yanzu da damuwa a tare da shi. Kuma ya lura da duk abin da sahajiyan suke min. Hakan ma ya ƙara masa ɓacin rai, kawai sai ya mayar da hankalinsa gurin jan madaidaicin carbin da ke hannunsa. Ganin haka yasa ni ma na kama kaina, amma cikin zuciyana na tsananta da addu'a. A haka muka sauka garin, direbansa ne zo ya ɗauke mu bayan mun sauka a filin jirgi, kai tsaye gidansa da ke garin muka nufa, domin shine umarnin da ya bayar. Babban gida ne mai ɗauke da ɓangare huɗu, ma'ana zaman mace huɗu. Ginin gidan irin na zamani ne kuma ya ƙayatu da ababen more rayuwa, masu gadi da masu aiki cike da gidan, kai ka ce a nan mai gidan yake zaune dindindin. To jin cewa ya shigo garin ya sa jama'a suka fara turereniya, kafin ki ce kwabo harabar gidan ta cika da mutane mata da maza. Akwai buƙatar ya samu hutu, idan son samu ne ma ya kwanta ya bacci, domin abin da na lura yana damunsa kenan, bacci da gajiya da kuma damuwa. Ga jama'a sun yi dafifi sun ja dogon layi suna jiransa a waje. Sama ya hau domin ya watsa ruwa a jikinsa ko ya warware. Ganin haka ya sa na bi bayansa domin ba zan iya zaunawa a tsakanin Hajiya da Shukura ba, duba da irin kallon zargin da suke min. A sanyaye na buɗe ɗakin na shiga, ƙamshin sanyayyen turarensa ya baƙunci hancina. Ɗakin ya tsaru sosai, Komai na musamman ne a ɗakin. Na sami gefen katafaren gadonsa na zauna. Ina kallon wani hotonsa da ke kafa a bangon ɗakin. Lokacin yana samartaka ya yi kyau sosai. Ɗaya bangon kuma hotonsa ne a yanzu wanda yake cikin manyan kaya, farar shadda, babbar riga da 'yar ciki na ɗinkin sarakai. Kamar ko da yaushe da naɗin farin rawani a saman hular da ke kansa. Idonsa sakaye da farin gilashi. Sosai na shagala gurin kallon hoton har ya fito daga ban ɗakin ban sani ba. Gilmawarsa na gani ɗaure da babban towel a jikinsa da wani ƙarami a hannunsa yana goge kansa. Ajiyar zuciya na sauke na kalle shi, shi ma ni yake kallo har ya zo ya zauna kusa da ni da Vaseline a hannunsa. Sai kawai na tsinci kaina da yi masa sannu. Ya yi murmushi da cewa, "Ke za a yi wa sannu." "Saboda me?" na faɗa ina ƙoƙarin karɓan Vaseline ɗin da ke hannunsa. Shiru ya yi bai bani amsa ba, kawai sai na fara shafa masa man a bayansa da hannayensa. Ya lamshe ido tare da sauƙi ajiyar zuciya, cikin nutsuwa nake shafa masa man a sassan jikinsa ba tare da na kawo komai a raina ba, na ce, "Jiki ya yi sauƙi alhamdulillah, ya kamata ka kwanta ka huta, sai dai hakan ba zai samu ba duba da irin tarin jama'ar da ke jiranka a waje. Gashi kuma ka ce yau za mu koma gida." Duk maganar da nake bai ce min komai ba, sai aukin kallona da yake. Lokacin gabana ya faɗi ganin yadda yanayinsa ya sauya, da sauri na cire hannuna daga ƙirjinsa, na daina shafa masa man. Ya tashi ya nufi gurin kayansa, ba shi da matsalar suturu a ko'ina, wardrobe ɗinsa da ke ɗakin cike take da kaya nau'i daban-daban. Ya zaɓi wanda yake so ya shirya ya sauka ƙasa. Lokacin har iyayen nasa sun hallara suna zaune a falon gaba ɗaya har da ita wacce ta assasa zaman, wato Fatima. A mutunce ya gaishe da ‘yan uwan mahaifin nasa, ya nemi uzurin zuwa ya sallami jama'ar da ke jiransa a waje, kafin ya zauna domin gabatar da abin da ya tara su. Kimanin awanni 2 ya ɗauka da talakawansa ya musu alheri kamar yadda ya saba. Sai dai matsalar har yanzu sun ki ƙarewa, dalili wasu na shiga wasu na fita. Domin dai garin ya riga ya san da zuwansa. Ba dan ya gaza ba, ba kuma dan babu kuɗin ba. A'a, saboda uzurin da ke gabansa ya dakatar da jama'a da cewa su yi haƙuri sai wani lokacin idan Allah ya nufa. Sannan ya sanya ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ya yi list ɗin sunayen wanda suka rage. Ya yi musu alƙawari cewa duk ranar da ya sake zuwa garin da su zai fara. Wannan ne ya kawo sanadin watsewar jama'ar da suka yi cikar ƙwari ciki ciki da wajen gidan domin samun tallafi na abinci ko na kuɗi da makamantansu. Sai da suka gabatar da sallan azahar tukuna suka zauna, Baba Audu ya buɗe taro da addu'a kafin ya ɗora da faɗin abin da ya tara su. Sai bayan da Baba Audu ya kammala maganarsa tukunna ya kalli Sadiya da ke zaune a kusa da shi ya ce, "Hau sama ki kira min Shahida domin yana da kyau a zauna da ita." Hajiya da sauri ta ce, "Alhaji Habu, an yarinyar ba ita ke sauya maka tunani ba? Ni fa yanzu na daina tausaya mata, bayan haka kuma me amfanin zamanta a cikinmu? Ita da ba kunne ba, me za ta fahimta? Ai na ɗauka ita ce ta asasa tashin hankalin." Ran shi ya sosu da irin zargin da Hajiyar ke yi wa yarinyar. Ya gyara fuska da cewa Shahida ba ta da hannu cikin faruwar wannan al'amarin. Saboda haka dan Allah Hajiya ku kyautata zatonku a kanta. Sannan kuma ni dai wani yarinyar bata isa ta sa ni ba, bare ta hana ni. Kwafa ta yi da cewa mutum mugun ice ne wallahi. Ni tausayinta nake da farko, amma ganin yadda lokaci guda ta birkita maka tunani yasa na fara zarginta. Wani sa'in talaka abin tsoro ne. Baba Audu ya ce, "Hajiya ki shiru, wannan maganganun duk ba su taso ba. Idan fa an bi ta ɓarawo to a bi ta mabi sawu. Ita ma Fatima ba ta da gaskiya. Me zai sanya ta je tana neman fitina da matarsa?" Baba Auta ya kalle shi yana girgiza kai. Wato ba tun yau ba ya lura da cewa ɗan uwan nasa ya fi goyuwa da bayan ɗaya ɓangaren duba da cewa akwai ƙumbar susa. A duk lokacin da zama zai haɗa su irin wannan kullum Siddiƙu ne mai gaskiya a gurinsa. Saboda yana da kuɗi, yana ganin idan ya so zai iya umartar yaron ya mayar da Fatima ɗakinta. Amma ya yi shiru saboda ba ‘yarsa ba ce, ya san irin zaman da zai yi da shi. Ina kwance ina sakawa da kwancewa Sadiya ta shigo. Na tashi zaune ina kallonta da tambayar yaushe ta zo. A sanye ta ce, "Ban jima da zuwa ba, ki zo ƙasa ana neman ki." Gabana ya faɗi na ce, "Ni kuma, Sadiya me amfanin zuwa na? Ko na yi muku wani laifi ne?" Ta girgiza kanta da cewa, "Ya kamata ki zo dai ki gaisa da iyayenmu su ganki sannan kuma ki wanke zargin da suke miki. Hajiya ma yau ta furta da bakinta cewa da sanya hannunki al'amarin da ya faru." Hawaye suka cika idona na ce, Sadiya, wallahi da na san abin da zai faru kenan da na yi shiru da bakina. Domin na tsani abin da za a ce ni ce sanadi, kuma ba na so zumunci ya lalace sanadiyata. Amma wallahi ni ban sanya shi yin abin da ya yi ba. Ta ce kina da hujja mai ƙarfi. Ni kaina ban ga amfanin zamanta a gidan ba, tunda babu aure a tsakaninsu, kuma komai yana iya faruwa. Baki da laifi domin kin nuna rashin amincewarki akan hakan. Domin kin nuna rashin amincewarki akan hakan. Matsalar dai shi da ya yanke hukunci cikin fushi shine dalilin da ya sa Hajiya take zargin da sanya hannunki, tunda bai taɓa irin wannan furjewar ba. Jiki a sanye na ce, ai shi kenan. Ni fa idan abin zai zama rikici wallahi na haƙura ya mayar da ita. Matuƙar za mu zauna lafiya. Ta ce lallai antina baki da wayo, kuma har yanzu baki san wace ce Fatima ba. Ko da yake zama bai haɗa ku ba shi yasa kike tunanin za ku zauna lafiya. Wallahi bana sha'awar ta dawo gidan ɗan uwana domin gaba ɗaya sai kun rasa kwanciyar hankali. Saboda haka duk rantsi kada ki wannan furucin. Shiru kawai ne ina kallonta da tunanin abubuwa da yawa a raina. Tare muka sauka ƙasan suka zuba mana ido har muka samu gurin zama. Cikin girmamawa na gaishe su, suka amsa babu yabo babu fallasa, cikinsu babu wanda ya nuna min wani abu a fuskarsa. Sai dai sanin zuciyar mutum sai Allah. Shiru na minti 3 bayan zuwan mu gurin ya ce, Baba Audu, duk na ji bayaninka kuma ina so ku ajiye a ranku cewa ni Abubakar abin ikonku ne. Komai na zama duniya ban isa na sauya wa tuwo suna ba. Ku ne iyayena kuma ina alfahari da hakan. Ko da yaushe kuna da damar yanke hukunci a kaina a matsayinku na ƙashin bayan samar da ni. Sosai nake jin ku a raina, dalili ba ni da wasu bayan ku, amma ina so ku san da cewa shi aure na mutum biyu ne, kuma ana yin sa ne domin samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Idan ba ku manta ba a can baya dole kuka yi min na auri Fatima, ba dan raina yana son ta ba, hakan yasa na sha wuya a hannunta bayan ina iyakar bakin ƙoƙarina a kanta. Babu irin masifar da ban shiga ba ta dalilinta. Ƙarshe ta zama sanadiyar mutuwar mahaifiyata. Tabbas mutum baya kashe mutum face kwanansa bai ƙare ba, to amma wani yana iya zama sanadin wani. Ni da ku duk mun shaida cewa ita ce sanadin uwata, dalilin zubar min da ciki da ta yi, ta ɗauka a leda ta je ta dire a gabanta, hakan ya sa zuciyarta ta buga, babu imani bare tsoron Allah. Ta tsallake ta yi tafiyarta, a lokacin Ubangiji ya nuna mata ishara. Ta zo min da yarinya a matsayin tawa, wanda idan na so a lokacin zan bijire na nuna rashin amincewata, tunda ba ni da tabbas a kanta, amma ganin yadda yarinyar take kama da ni, ya sanya na cire kokwanto. Bayan mun je asibiti an gwada jini, an tabbatar min da gaskiyar lamari. Wannan ya sa na kwantar da hankalina na karɓi yarinyar. Bayan haka abubuwa da yawa sun faru marasa daɗi da Fatima lokacin da take kasuwanci ƙasa-ƙasa take zuwa. Ta tara kuɗi masu nauyi, ta sayi gida ta zauna ita kaɗai a ciki. Wannan ya janyo cece-kuce na jama'a a kanta da yawa, wasu na zarginta da harkokin banza. Hankalina ya tashi da labari ya same ni. Hajiya ta yi min magana domin ita ma tana tsoron ɓacin suna a duniya. Da kaina na same ta da magana cewa ta rufe gidan nan, amma ban hana ta kasuwancinta ba, sai dai a duk lokacin da ta dawo yawonta ta sauka a gidana, domin hakan shine rufin asirinta tun da ta ƙi aure. Na yi hakan ne domin zumunci da kare mutuncin mu baki ɗaya. Sai kuma ta samu hanyar lalata min zamantakewar gida. Ta ɗauki karan tsana ta ɗora akan matata, tashin hankalin yau daban na gobe daban. Wannan yasa na ce lallai ta fitar da miji ta yi aure. Idan ba haka ba, ta fice min daga gida. Wannan shine abin da na san ya faru tsakanina da ita. Sannan ina ƙara jaddada muku cewa ba zan iya zama da Fatima ba saboda wani dalilai, ku yi haƙuri. Ba wai na ƙi bin umarninku ba ne, ba na son abin da zai biyo baya na ɓacin rai. Fatima ta samu miji ta yi aure, ni zan shige mata gaba. Baba Audu ya ce, haka ne, kana da gaskiya, lamarin aure babu tursasawa a ciki, musamman idan an yi ba a ji daɗi ba, saboda haka ni daga ɓangare na ina muku fatan alheri dukanku. Fatima na kuka, Shukura na kuka, yayin da Baba Auta ke mararrecewa. Gaba ɗaya ya koma kalar tausayi, ya rasa wani kalar rarrashi zai yi a mayar da ‘yarsa. Ita ma Hajiya yanda na fahimta jikinta duk ya yi sanyi, ita kanta ta san idan Fatima ta sake shiga rayuwarsa a karo na biyu komai zai jagule, tunda dai har yanzu bata sauya hali ba. Jikina ya mutu murus dan wallahi a lokacin na tausaya mata sosai ganin yadda take zubar da hawaye. Ba shakka ta yi nadama, kuma yana da kyau idan mutum ya tuba a karɓi tubansa. Na kalle shi yana zaune fuskarsa kada ranka da na ce, duk da cewa maganar bata shafe ni ba, amma ina neman alfarma a gurinka. Gaba ɗaya duk sai suka zuba min ido, har ita Fatima ni take kallo. Idanuwanta ya yi fulu-fulu saboda tsabar kuka da takaici.
Ido na tsaye a kansa na ce, idan da yiwuwar Fatima ta dawo ɗakinta, don Allah ka yi haƙuri, komai ya wuce a tsakaninku, babu ɗan adam ɗin da baya kuskure, kuma ta yi nadama ta nemi afuwa, yana da kyau ka yafe mata domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son masu haƙuri. Wallahi na yi alƙawarin zama da ita lafiya, matuƙar za ta zauna da ni tsakani da Allah, to ba ni da matsala. Falon ya shiru bayan gama magana ta, duka suka zuba min ido, musamman shi da gaba ɗaya bakinsa ya mutu. Sadiya ko wani irin kallo take min na rashin wayo da dabara. Sun koyar da kaina ne tare da ƙoƙarin daidaita yanayina domin dai nima ƙarfin hali ne gurin yin wannan maganar. Domin na tabbatar da cewa ba shine gaskiyar abin da yake zuciyata ba. Na yi hakan ne domin na goge zargin da suke min. To ya zan yi? Ina buƙatar zama da su lafiya tunda ina son mijina. Dole na nemi hanyoyin da zan samu nutsuwa da zaman lafiya da ‘yan uwansa, amma har ga Allah ina jin tsoron ya amince da magana ta, ban san iya adadin tashin hankalin da zan shiga ba. A nasa ɓangaren kuwa gaba ɗaya yarinyar ta gama kashe masa jiki da kalamanta. A yanzu dai ba shi da wani furuci da zai wanda zai gamsar da su, tunda ta riga ta watsa masa tsakuwa a ido. Sai kawai sauƙi ajiyar zuciya da faɗin shikenan, zan yi shawara akan haka. Duk hukuncin da na yanke insha Allahu za mu sake zama makamancin wannan. Jin abin da ya ce sai farin ciki ya baibaye su, musamman Hajiya da bakinta ya kasa rufuwa. Albarka kawai take sanya min, dukkaninsu suka kasance cikin walwala da farin ciki. Sadiya ma ta ara ta yafa, ta shiga murna, amma in zaka tona zuciyarta ta fi kowa ƙin al'amarin. Dalili ta san da cewa ba za a wanye lafiya ba. Ni kan damuwa mai tsanani na shiga a lokacin da na ji furucin, sai na fara hasaso irin zaman da za mu yi. Wasu hawaye masu zafi suka cika idona, babu yanda zan yi, shi yasa na yanke wannan hukuncin domin samun maslaha a tsakaninsu. Tunda na ga hakan na nema ya lalata zumuncinsu, wanda ni kuma ba zan so hakan ba. Kuma ina so na ci gaba da zaman lafiya da Hajiyar kamar yadda muka ɗauko. Bayan la'asar muka shirya tafiya, bayan mun ci abinci kowa ya samu nutsuwa a tsakaninsu. Idan ka cire ni da shi da muke cikin damuwa, domin tun bayan da na yi masa wannan maganar ban sake ganin dariyarsa ba, kuma bai min wata magana ba, har muka shiga jirgi babu abin da ya ce min. Sai dai jefi-jefi idan su Hajiya suna hira nakan sanya musu baki, amma yanda ya watsar da ni abin ya mini ciwo sosai. Daurewa kawai nake har muka sauka. Ina shiga ɗakin na kwanta kan gado, kukan da ke cin raina ya kubce, na rufe fuskata da tafukan hannuwana ina ta riskar kuka, zuciyata na wani irin zafi. Maganarsa na ji a kunne na, na buɗe ido ina kallon sa, har yanzu fuskarsa babu sassauci, ya ce, "Kukan me kike yi kuma?" Shiru na yi ban ce komai ba. Ya ce, "Kin ɓata min rai sosai wallahi. Kin fi kowa sanin cewa ba ni da wannan ra'ayin. Me zai sanya ki wannan furucin a gabansu? Idan ke kaɗai ce ba kya buƙatar zaman ki a haka, sai na auri wata, amma babu Fatima a cikin tsarin rayuwata a halin yanzu." Hawaye na goge, wasu na sake zuba, na ce, "Ya kake so ne? Dukansu fa suna min wani irin kallo tare da zargin kamar na sanya hannuna a cikin faruwan al'amarin. Ni kuma wallahi babu mugun nufi a zuciyata. Hakika ina son ka matuƙa, kuma ina da burin na zauna ne kaɗai babu kishiya. Sai dai na san hakan ba zai yiwu ba, saboda tsakanin ni da kai babu wanda ya isa ya tsara wa kansa rayuwa face wacce Allah ya tsara masa. Duk yanka da Fatima, idan akwai sauran zama a tsakaninku dole sai ta dawo gidanka. Ni ban isa na hana ba, amma na yi hakan ne domin na wanke kaina a gurin iyayenka da Hajiya wacce lokaci guda ta sauya min, ta daina sakar min fuska. Ko na gaishe ta da ƙyar take amsawa, ni kuma ina son ka tare da ƙaunar zama da kai. Dole kuma na nemi zaman lafiya da 'yan uwanka." Wani irin tausayi da ƙaunar ta ya sake ninkuwa a cikin zuciyarsa. Tabbas yadda yarinyar ke ƙaunarsa tare da sadaukar da farin cikinta a kansa, ya zama dole ya nuna mata cewa shi ma ɗan halak ne. Ya ce, "Ki yi haƙuri, ki share hawayenki kuma ki ci gaba da addu'a. Allah zai zaɓa min abin da ya fi alheri a rayuwata. Insha Allah kuma zan yi miki halacci fiye da yadda kika yi min, za ki zauna ke kaɗai kamar yadda kike buƙata." Hannunsa na riƙe da tawa. Hannunsa na riƙe da cewa, "Maganar Fatima fa zan yi istihara a kai. Kada ki damu, ke dai ki mana addu'a." A sanye na ce, "Allah ya mana zaɓi na alkhairi." Ya amsa da amin ya Allah. Kano. To an nemi Talatu an rasa a garin Kano, an yi ciki a gidajen TV da rediyo har yanzu ba a samu labarinta ba. ‘Yan uwanta sun shiga damuwa sosai tare da ‘ya'yanta. Abu biyu ya dame su, dawowar Hadiza gida da cikin shege, wanda ya janyo Hujjaj ɗin ya yi mata dukan mutuwa, har sai da ya mata targaɗe a hannu saboda ta ki faɗar wanda ya mata cikin. Sai da aka tsananta mata da tijara da duka sannan ta ce ita ba za ta tantance wanda ya mata ciki ba.
Din da mazan da suke neman ta suna da yawa, cikinsu babu wanda za ta nuna ta ce shi ne mata. Hujjaji ya kasa ɗaura zuciyarsa, kuka wurjajen ya dinga tiƙa, domin da shi a ganinsa yarinyar ta gama keta masa rigar mutunci, duk da yana jin irin surutun da jama'a suke yi cewa abin da ya aikata ne ya waiwayo kansa, amma ai shi duk yawon bariki da ya yi bai taɓa yin zina ba. Ya san dai yana kashe wa mata kuɗi a can baya, yana ɗan tattaɓa jikinsa, amma bai taɓa yi wa 'yar wani ciki ba. Takaicinsa shine a yanzu da duniya ta shaida tubansa, ta sanya masa rigar mutunci tare da azurta shi da surukai na gari. Tare da azurta shi da suruki na gari, wannan matsalar ta kunno masa a rayuwarsa. Dole da yawa mutane su yi masa wani irin kallo. Bayan haka kuma duniya ta tabbatar da cewa Talatu ɓarauniya ce, domin har gida aka zo neman ta da zummar bincike a kanta. A lokacin da wani yaro ya ga lokacin da take satar tufafin mamansa da mai wanki ya shanya a baranda. Wannan shine mummunan aikin da ta aikata na ƙarshe, wanda kuma yanzu ba ta cikin hayyacinta sakamakon abin da ta shuka take girba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki ba.